Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙadangarwa wallafar Slimzy. Dabara ce ta faɗo wa Alhaji Sunusi na yadda zai tabbatar yarinyar na gidan, haka yasa Hajiya Laila ta yi wanka, ya shiga ɓangaren ta. Ita da Sudes ne a ɗaki, ya ce, "A'a, wannan ya ji sauƙi kenan." Ta faɗa murmushin ta ce, "Bari kai dai, Sudes ɗina ya gyaru." Ta kwashe komai ta faɗa wa mahaifin nasa da ƙudurinta na binciken 'yar da ta yi silar shari'arsa akan a aura masa ita ko da 'yar talakawa ce. Alhaji Sunusi ya yi na'am da hakan, sannan ya bijiro da buƙatarsa ya ce, "Idan kin shirya, ya kamata mu je ki leƙa gidan bikin can, saboda kin ga yadda kika baro su jiya. Ni ma mu je in yi mata, Allah ya sanya alkhairi." Sudes ya yi karab ya ce, "Ni ma za ni, Daddy." San baya so su je da Sudes, sai kawai ya amsa masa da niyyar ya san yadda za su yi. Haka Sudes ya shirya cikin shadda mai tsada da hula suka fice. Suna zuwa ƙofar gidan, Sudes ya ji san baya son shiga dan ya san ba zai ganta ba, amma yana so ya haɗu da ita, ya roƙe ta gafara, ya yi mata tambayoyi. Hajiya Laila ta sha mamakin ganin Sudes. Hajiya Laila ta sha mamakin ganin Sudes ya ki shiga gidan nan, haka yasa Alhaji Sunusi jin daɗi. Aljanar Amina kuwa tuni ta ɓaro jirgin Alhaji Sunusi wanda tun a daren jiya take tare da su. Suna shiga, Hajiya Laila ta yi cikin gidan ta ce, "Bari in shiga sai a yi maka iso." Ya ce, "To shikenan." Yana ta waige-waige, can ya hango ta ta baya a tsaye, sai ya ji gabansa ya faɗi. Tabbas ita ce. Da sauri ya ciro wayarsa don ya kira Sareza su iso su ganta, ba zai bar gidan nan ba har sai sun zo. Amina kuwa jin ana buga ƙofa yasa ta yi saurin zuwa ta buɗe ƙofar falon, suka yi ido huɗu da Habib. Mamaki ne ya kashe ta, to me ya zo yi mai gidan baya nan? Ya ratsa ta zai wuce, cikin murya a disashi ta ce, "Baya nan." Murmushi ya ce mata, "Na sani." Ta bi shi da kallo. Samiha ce ta fito cikin fitted gown wanda ya yi mata kyau sosai, kallonta yake yi, take ji numfashinsa na neman ɗaukewa yadda ta yi masa mugun kyau. Amina ta tsaya ta rungume hannu cike da al'ajabi take kallon ikon Allah. Ƙara gyara tsayuwarta Amina ta yi tana kallon su, nan da nan ta ji jikinta ya kama rawa, to me hakan yake nufi take tambayar kanta. Ta gefen ido Habib ya nuna wa Samiha Amina da take tsaye ta yi ƙuri da ido, ko kiftawa ba ta yi tana kallon su. Wucewa yayi ya wayance yana so sa kai ya ce, "Amarya, ba kya laifi, yanzu shi angon wato dan kada ya bar ki keke kadai shine ya kira ni wai in zo in ɗebe miki kewa? Ni ma dai zan yi auren nan," ya faɗa yana kashe wa Samiha ido, wacce ta riƙe kwankwaso tana kallon yadda Amina ke kallon su ko tsoro babu. Wani numfashi ta ja ta haɗe rai cikin masifa da ɓacin rai ta ƙarasa ta bangaji Amina, ta ɗaga hannu za ta tsinka mata mari. Habib ya ce, "Ke amarya, ya dai, me ta yi miki zaki mare ta?" Wani kallo Amina ta yi mata ta girgiza kai. Ta sani sarai Samiha borin kunya take yi, sannan kuma ta ɗauko ta da gidan su Umma ne don ta yi mata ramuwar gayya, amma kuma za ta koya mata hankali. Samiha tana huci ta ce, "Munafuka, kallon me kike yi? Kin tsaya kin tsira mana ido cike da munafunci, to me kike nufi? Ko kina tsammanin za mu ci amanar Abba ne? To a her ɗinki da samun ido. Sannan kuma me ma kike yi a falo?" Ta faɗa tana zaro ido cike da masifa da isa. Wani kallo Amina ta yi mata wanda ya ƙara tunzura Samiha ta ci gaba da masifa. "Awu, ni kike wa wannan kallon? Kin ci darajar masu daraja wallahi abokin mijina, da yau sai na miki shegen duka. Bace min da gani, ki tafi inda nan ne mazauninki, wato kicin ko kuma ɗakin kwananki. Sakarya kawai mai kama da aljanu." Ran Amina ne ya ɓaci sosai. Samiha ta juya fu, idan Amina suka soma canja kala. Juyawa ta yi cikin tafiyarta ta nufi ɗaki. Samiha ta yi tsaki. Zama ta yi tana fesin Habib, ranta a ɓace. Kashe mata ido yayi ya ce, "Me yasa ranki zai ɓaci bayan gana a gabanki? Kin manta kin ce ni ne sanyin idaniyarki kamar yadda kike ƙoramar ruwan sanyi mai sanyaya rayuwata? Ke ɗin wani ɓangare ce na jikina, na ɗauka ko Abba ne ya ɓata miki rai kika yi tozali da ni ranki zai sauka zai yi fari." Limshe idanu ta yi, kalamansa suna ƙara ratsa mata zuciya. Wani shauƙin soyayyarsa na fusgarta, ji take yi kamar ta rungume shi saboda tsananin yadda take ji game da shi. Ajiyar zuciya ta ja ta sauke ta limshe ido ta ce, "Na haƙura Habibi, mu ci abinci." Ta faɗa tana janyo flask ta bubbuɗe kowanne ta ɗebi farfesun kayan ciki da chips da ƙwai. Ta saka masa tana ƙoƙarin sawa kanta, ya sa hannu ya riƙe hannun, sai ta ji wani iri. Ji ta yi kamar an sa mata shakin. Sai kawai ta zuba masa narkakkun idanuwanta. Ya ce, "Me yasa zaki zuba naki bayan tare za mu ci? Menene amfanin cin abincin mu tare?" Ta jinjina kai ta janye hannunta daga nasa. Ya daga girarsa sama ya ce, "Awu, rowar riƙe hannun kike yi min? Sorry, na mance matar Abba ce." Yadda yi maganar ta ji babu daɗi. Ta saka masa shagwaba sosai tana tura baki. Ta ce, "Matar Abba kuma masoyiyarka ba?" Tana ƙoƙarin riko hannunsa, ya sa hannu ya ɗau dankali ya kai bakinta. Dukan abin da suke yi akan idanuwan Amina suke yi, wadda Tuni idanuwanta sun sauya zuwa kalar ruwan ganye ko shar. Wannan karan hatta leɓenta ya koma bulu. Tana kallon su ne ta haɗe hannuwanta a ƙirji, kumbunan da take fitowa da su zako-zako zara-zara irin na ƙadangaru. Gaba ɗaya kamanninta dai ya sauya tamkar wata horo. A gefen Alhaji Sunusi kuwa, tsayawa ya fito da wayarsa cikin sauri ya danna layin Reza, ringin ɗaya ya ɗauka. Reza cikin girmamawa da ƙasƙantar da kai ya ce, "Ya Alhajin Allah, tuba nake yi, kaina bisa wuyana, ina neman afuwarka bisa akasin da aka samu na rashin cika umarninka. A shirye nake in miƙa raina fansa gare ka, Alhaji." Kan Alhaji Sunusi ne ya ƙara girma, take ya ji wani sanyi, ya sauke numfashi ya ce, "Yarinyar nan tana gidan ɗan Maliki. Yanzun nan nake so duk inda kuke ku zo, ku ba a sannu, ina so ku ganta, ku ga kamanninta, yanda za ku yi shawagi cikin sauƙi ku ɗauke ta. Yanzu kuna ina?" Ya ƙarasa maganar da tambayar su inda suke cikin ƙosawa. Reza ya ce, "Muna kusa, tafiyar ba za ta wuce minti 5 ba, muna ta bayan layin gidan ɗan Maliki." Murmushin nasarar Alhaji Sunusi ya ce, "Alhamdulillah, ku zo, ina nan cikin gidan, ina so ku yadda za ku yi ku ga yarinyar, yadda ɗaukan ta ba zai yi muku wahala ba." Suka amsa da an gama Alhaji. Ya kashe wayarsa yana ta kallon ta ta baya, murmushi yayi ya ce, "Ba za ki taɓa zama silar tonon asiri na ba, sai na kau da ke." Ya faɗa yana duba agogon hannunsa. Tahowar Hajiya Laila ya sa ya saita nutsuwarsa, ta ce, "Bismillah, muna can muna tattauna abin da ya faru ne a wajen kai amarya. Ashe wasu 'yan bindiga biyu ne suka damƙi Farida." Nan da nan gaban Alhaji Sunusi ya yanke ya faɗi, ya maimaita a ransa wanda bai san ya fito fili ba. "Farida kuma? To ya aka yi haka?" Wani kallo Hajiya Laila ta yi masa ta ce, "Farida kuwa, amma me yasa kace ya aka yi haka?" Tafe yake yana waige-waige yana jiyo sautin fakin ɗin motar Sireza, ransa ya yi masa faritas. Sai dai babban mushkilar Sulis na ƙofar gida, ta yaya za su sace ta ba tare da ya gansu ba? Ko da yake har za su bar ƙofar gidan bai bi ta kansu ba. Waigen aljana Amina kawai yake yana tafe yana waige. Hajiya Laila ta juyo don ta ga abin da yake waige, amma bata ga kowa ba. Sam ta kasa fahimtar yanayin mijin nata a kwanakin nan. Aka suka shiga cikin gida. Juyowa aljanar Amina ta yi ta yi murmushi, idanuwanta suka yi baƙiƙirin, ta riƙe kwankwaso ta ce, "Duk a tunaninka Amina ce ko? Baka san wace ce a juji ƙadangarwa ba, amma dai ina so in san manufarka." Sudes na ƙofar gida yana danna waya, ya buɗe motarsa kenan zai fito dan ya ji su Momi shiru kawai, idan sai tozali da Sireza suna waige-waige tamkar marasa gaskiya. Take ce, "Mai waɗannan suke shirin aikatawa?" Tambayar kansa yayi idanuwansa a waje. Cikin sanda suka shiga cikin gidan, har zai bisa a baya ya koma cikin motarsa don gane wa idanuwansa abin da za su aikata a cikin gidan. Nan take tuna da jiya mutum biyu sun kai hari wajen ɗaukar amarya. Hakan ya tabbatar da mission ne, wato sun sake dawowa. Ya zama dole ya shirya kwatar koma wace ce za a kai wa hari. Ta da mota ya yi. Reza ya riƙe hannun aljanar Amina abokinsa, ya sa hannu ya toshe mata baki. Cikin sa'a kuwa suka sunkuci aljana, suka fito da sauri, suka saka ta a mota suka ja. Sudais ya rufa musu baya, cikin sa'a ya bi bayan su. Alhaji Sunusi cikin alhini yake jajanta wa Umma abin da ya faru. Umma kam ajiyar zuciya kawai take yi, tace, "Alhamdulillahi ai tunda ba su ɗauke ta ba." Abin mamaki yanda kadangaru suka ce wai sun yi wasan kura da su ya firgita su. Duk tunaninmu aljanun da Farida ta yi gamo da su sun rabu da ita, ashe suna tare da ita tun da gashi sun cece ta. Yaƙi Alhaji Sunusi yayi yana kallon wayarsa da ke ringin, ya miƙe ya kalli Hajiya Laila ya ce, "Mu barki a nan kenan?" Ta gida masa kai ta ce, "Sudais ɗin za ku tafi tare ne?" Ya jinjina mata kai. Farida ta ce, "Au, dama da yaye Sudais ɗin kuke?" Umma ta ce, "Shine yake shigowa? Ka ga min ja'irin yaro?" Hajiya Laila ta yi yar fara'a ta ce, "Ba Sudais ɗin da kika sani ba ne. Ya canja, zan baki labari sosai." Nan ta katse magana ta tace, "Kun ga dan halak na kira na." Tana ɗauka cikin haki su ke magana yana zuba uban gudu a titi ya ce, "Momi, na ga zuwan yan bindiga gidan nan, na bi bayan su, ku duba ku ga Farida da Fadila duk suna lafiya, na ga kamar sun ɗauko wata." Momi cikin ɗimuwa take kallon kowa ta ce, "Ga Farida ga kuma Fadila a nan, babu wanda suka ɗauka Sudais, ka dawo kawai." Kafin ta ƙarasa ya kashe wayarsa. Cikin tashin hankali ta ce, "Akwai matsala." Nan ta faɗa musu yadda suka yi da Sudais. Hankalin Umma ne ya ƙara tashi, ta fashe da kuka tana faɗin, "Wai me muka yi haka ake bibiyar rayuwar mu?" Shi ko Alhaji Sunusi ɗimaucewa ya yi jin Sudais ya bi bayan Sareza, bai jira cewar Hajiya Laila ba ya fice yana faɗin, "Ina zuwa." Umma ta ce, "Tunda dai an ɗauki lambar motar su ji ai alhamdulillah." Daidai lokacin da Alhaji Sunusi ya kai bakin ƙofa ya ji wannan furucin ya fice yana ƙoƙarin kiran waya. Sudais kuwa furzar da iska ya yi daga bakinsa ya ce, "Amina suka ɗauka, sai na ceto ki Amina, zan cece ki." Gudu yake yi, sam ya mance da shi ne ya kai Amina gidan Yaya Abba.
Sireza kuwa ɗaukar wayar Alhaji Sunusi suka yi cikin farin ciki, shi kuwa cikin tashin hankali yake faɗin, "Duk yanda za ku yi ku tsere wa Sudes, ku tsere masa, dan ya biyo motar ku, kar ku kuskura ku bari asirin mu ya tono, ku kai ta inda na ce, zan iso wajen nan da awa 2." Ya kashe wayarsa, cikin damuwa yake tafiya yana haɗa hanya. Hajiya Laila kiran Sudes take yi amma ya ki ɗaukar wayarta. Cikin kuka ta ɗaga hannuwanta sama ta ce, "Allah ka kare min yaro na, ka bashi sa'ar abin da yake yi, idan babu sa'a ka karkato da hankalinsa ya dawo gida." Ta nemi waje ta zauna. Umma kam tsumu ta yi, ta kira wayar Abba bai ɗauka ba, ta san ya ce mata yana da meeting. Ita ko Samiha suna ɗaki ita da Habib, dariyarsu kawai ke tashi. Cikin shauƙi suka fito daga ɗaki, Habib yana mata wani irin kallo. Ya sumbace ta a kumatu, ta shafa wajen cikin shagwaba ta ce, "Yanzu tafiya za ka yi?" "Dole zan tafi saboda kin san na ce miki Umma na jira na, kuma ba na so mijinki ya dawo ya tarar da ni, duk da ya yarda da ni sosai ban ci amanarsa ba." Murmushi ta yi ta ce, "Zan yi kewarka." Amina tana tsaye tana ƙare musu kallo, kwafa ta yi, jiran tafiyar Habib kawai take yi. Ya sa kai ya fita tana ɗaga masa hannu, ya fice. Ita kuma Amina ta koma ɗakinta. Tana shiga ta yi miƙa ta lankwashe ta rikida ta koma ƙadangarwa, ta bi ta jikin labule ta shiga ɗakin Samiha. Samiha na shiga ta tura ƙofa ta faɗa kan gado ta kwanta rigingine tana limshe idanu, tana buɗewa ta yi tozali lafteciyar ƙadangarwa jangwala gwada. Jikinta sai sheƙi yake yi tana kaɗa bindi. Tsoro ne ya kama ta, ta rufe idonta gamgam tana addu'ar Allah ya sa gizo ne ba ƙadangarwa ba ce. Jikinta sai rawa yake yi kamar ana kaɗa ta da ruwan hanji. Ta buɗe ido ta ganta tsuru-tsuru tana kallanta, ta yunƙura ta miƙe, ƙadangarwar ta motsa ta koma ta kwanta, ita ma ta ga ta yi liƙus. Jikin Samiha babu inda baya tsananin rawa. Da ta miƙe sai ta ga ƙadangarwa za ta yi kanta, sai ta koma ta kwanta, jikinta sai rawa yake yi. Duk fankar da ke kaɗawa da sanyin esin da ke ɗakin bai hana ta jiƙewa da gumi ba. Amina kam cikin siffar ƙadangarwa ta yi kan Samiha kamar za ta hau jikinta, ta tsandara ihu ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku." Tana gumi ta ga ƙadangarwar ta tsaya, ta shiga girgiza kai tana ɗaga mata hannu, ta ce, "Ƙadangarwa, don Allah kar ki zo." Sai Amina ta yi kanta sai ta fasa. Sun ɗauki kusan mintuna 40 a haka tana tsorata ta. Ƙarshe dai ƙadangaruwa ta yi kan Samiha ta ƙwalla ƙara. Daidai nan Abba ya yi fakin motarsa, nan da nan ya ji ihun Samiha. A guje ya shiga tsallaka matattakala, surub ta fice a guje, jikin Samiha na ta rawa. Tana fitowa ta koma Amina suka yi karo da Abba, ya ce, "Ke lafiya? Kamar ihu nake ji." Amina ta dake ta ce, "Ni ma shi na ji na fito, kila ita da abokinka ne suke wasan soyayya." Wani irin kallo Abba ya yi mata, ta ce, "Eh mana, ai tun safe yana nan, na ji ya ce kai ne kace ya zo ya ɗebe mata kewa ko?" Tsaki yayi dan ji yayi tana magana mai kama da surkulle, ya san ba kai gare ta ba. Sai ga Samiha tana ganin sa ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka, tana nuna ɗakinta tana faɗin, "Ƙadangarwa." Da sauri ya kalli Amina wacce ta haɗe rai ita ma ta zuba masa idanu. Cike da mamakin maganganunta Abba yake kallonta, ga furucin da Samiha ta yi na ƙadangarwa ɗakinta, wato Amina ba za ta fasa halinta na mugunta ba ko? Kallonta yayi ya watsa mata wata uwar harara, take ta sunkuyar da kanta ƙasa, yana shafa bayan Samiha ya rungume ta da kyau, ya nufi ɓangaren su da ita, cike da mamakin abin da Amina ta faɗa, wato yarinyar nan banda shafar aljanu tana tare da matsalar ƙwaƙwalwa, in ba mahaukaciya ko mai shan ƙwaya ba, wane ne zai faɗi wannan maganar? Samiha kuwa cike take da tsoro da firgici akan abin da Amina ta faɗa wa Abba. Lallai watan cin uban Amina a wajenta ya tsaya. Zaunar da ita yayi akan gado, ta juya inda ƙadangaruwa ta rinka fito mata, tana kallo cike da tsoro. Ya tsugunna a gabanta ya riƙo hannuwanta ya ce, "Kwantar da hankalinki my love, babu komai, kawai gizo yake yi miki. Amma babu wata ƙadangaruwa nan kin ji?" Ta gida masa kai, ya sumbace ta a goshi, ta yi murmushi, ya kwance agogon hannunsa ya ce, "Ina zuwa." Ya sa kai ya fice daga ɗakin. Kicin ya nufa, yana zuwa ya tarar da ita tana kaiwa da komowa. Tsayawa ya zuba mata ido, ganin inuwar mutum ya sa ta ɗan razana ta juyo ya harare ta. Ya ce, "Wato bayan fitata a gidan nan matata kike razanawa ko?" Ta dube shi sheƙeƙe ta ce, "Ina ce ita matar taka ba amanar ka ta ci ba? Sannan ka sani sarai bana wa kowa mugunta sai idan gona ta aka shiga. Kuma wallahi ya Abba, abin da na faɗa maka gaskiya ne." Ta sake kwashe abin da ya faru ta faɗa masa tana ta rantsuwa. Yayi dariya ya ce, "Ni dariya kike bani Amina, anya yau baki sha wiwi ba?" Ta yatsa na fuska ta ce, "Meye kuma wiwi?" Wuce ta yi bai ce komai ba. Haushinta ne ya kama shi, me yasa dan ta razana masa mata za ta fake da matarsa da amininsa na cin amanarsa? Habib of all people? Har ya wuce ya dawo ya ce, "Ki haɗa mana tebur za mu ci abinci." Ta turo baki gaba bata amsa ba, wani haushinsa ne ya kama ta, kawai ta juya ta ci gaba da aiki, shi kuma ɗaki ya shiga, yana shiga ya ce, "Bari in kira Habib ya zo mu yi dinner tare."
Ɗan banza gwauro, yau ko nema na bai yi ba, ina can ana caja min kai a ofis, gashi goben ma da nake sa ran zamu wani tare a gida. Ta yi saurin ɗago kai tana kallon sa, sai ta ji ya ci gaba da magana. Bakin ba su tafi ba, waɗanda suka zo ba mu ƙarasa tattaunawa da su ba. Ajiyar zuciya ta sauke, wani farin ciki ya lulluɓe ta. Ko babu komai gobe za su ci karansu babu babbaka ita da Habib ɗinta. Sosai Habib ya shayar da ita madarar soyayya. Habib gwani ne wajen ƙwarewa a soyayya ga kuma iya kalami. Rungume ta yayi yana mata raɗa a kunne, ta yi ‘yar dariya. Suka miƙe a tare yana riƙe da hannunta suka fito. Idan Samiha da na Amina suka haɗu, Samiha ta yi mata wani kallon zamu haɗu ne. Duk gudun da Sudais ke yi, amma ya kasa kamo motar nan, hankalinsa a tashe yake, ya yi fakin a gefen titi ya haɗa kai da stiyarin motarsa, kawai ya fashe da kuka. Ya za a iya ceto wannan baiwar Allah shine kawai tunaninsa. Sai dai ya haddace lambar motar tsaba kwakwalwarsa, don haka kama su ba matsala ba ce. Da wannan ya juya kan motarsa ya nufi gida jiki babu ƙwari, tafe yake yana sake-saken wasu marasa imani ne suka zo suka saci mai aiki. Tambayar da ya yi wa kansa kenan, sai kuma zuciyarsa ta tuna masa ya faɗauke ta ya kai gidan Abba ranar biki da safe. Ya sa hannu ya dafe kansa da ke bugawa, yana so ya tuno abin da ya faru, sam ya gagara. Haka yake tuƙi yana ganin duhu. Reza kuwa wani katon gida da ke bayan gari wanda duk duniya babu wanda ya san Alhaji Sunu suna da wannan ɓoyayyen gidan sai yaransa kuma ma'aikatansa. Can suka nufa da aljanar Amina wato Ajuji Kadangarwa suka yi fakin. Reza ya juyo baya ya dubi abokinsa ya yi dariya ya ce, "Alhamdulillah, mun tsere wa yaron Alhaji da ya biyo mu, yanzu mun cika aiki mun ɗauko ta kamar yadda ya buƙata, saura kuɗinmu." Suka sheƙe da dariya. Reza ya dubi Ajuji ya ce, "Ka gani, ga ta kuma kyakkyawar yarinya da ita, sai dai na tabbatar Alhaji Sunusi lahira zai sheƙa ta." Ta yi saurin kallon su da alamar tsoro don kar su gano ta. Jikinta ya soma rawa, ta soma kicikicin kwacewa, ya riƙe ta sosai yana dariya. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, idan Alhaji ya zo ya tabbatar ba ke ce silar tonon asirin nasa ba, na san ba zai kashe ki ba, ba zai batar da ke ba." Ta tsaya tsam tana sauraron kalaman su baki ɗayansu. Zuciyarta ta soma fusata sosai, take ƙoƙarin dannewa gudun kada ta koma masa halittarta ta ainihi, kar ta sauya su gano ita aljana ce. Reza ne kira Alhaji Sunusi yana yar dariya ya shaida masa inda suke, gata a hannu. Cikin farin ciki Alhaji Sunusi ya shaida musu kafin ya iso sun ga alat ɗin kuɗinsu. Reza ya ce, "Godiya nake Alhaji." Ya katse wayar yana ‘yan waƙe-waƙe. Ita ko Ummul Khair da ummanta suna falo suna kallo. Ruqayya ta shigo, mai aikin su kuma kawar Amina ta ƙauye. Ta ajiye musu lemo ta tsugunna a gaban Umma. Murmushi Umma ta ce, "Wai ni kam Ruqayya, me yasa ko yaushe kike yawan ta sana a gaba kina kallo na kamar kin san ni ko kuma kin san mai kama da ni?" Durƙusar da kai Ruqayya ta yi tana yar dariya. Ummul Khair na ta daddanna waya. Ruqayya ta ce, "Umma, wallahi kina min kama da wata ƙawata a ƙauye. Ita ma an kawo ta aiki birni, kuma tunda aka kawo ta ban sake ji daga gare ta ba. Aminiya ta ce, ƙawata ce sosai a ƙauyen mu, ina son ta. Tunda na zo gidan nan kullum idan na ganki sai na tuna ta. Wallahi Umma, ba dan na san labarin cewar ita ɗin mahaifiyarta ta rasu ba, da na ce ke ce kika haife ta." Umma ta miƙe ta gyara zama tana fuskantar Ruqayya wacce idanuwanta suka kada suka yi jajar tana maganar. Tausayin maganar Ruqayya ya kama Umma. Take ta tuna da ‘yar uwarta wadda ko a raye take ko a mace oho, wacce ta tabbatar da cewar da wuya idan tana raye kamar yadda aka faɗa musu. Take Umma ta tana son labarin da Ruqayya ke bata na ƙawarta. Ta ce, "Ruqayya, to ƙawar taki su asalin 'yan kura ne?" Ruqayya ta jinjina kai ta ce, "Eh, yadda ummanta ta bani labari an ce su asalin 'yan kura ne, amma an ce mahaifiyarta zuwa ta yi ƙauyen ta haife ta ta rasu, kuma wai ƙanwar innar Amina ce wacce take riƙe ta." Gaban Umma ne ya yanke ya faɗi, take ta ji jikinta ya kama rawa. Ta dubi Ummul Khairi da hankalinta rabi yana waya, ta ce, "Ummul Khairi, kin ji abin da Ruqayya ke faɗa kuwa? Ko dai yarinyar nan da ke kama da ni ‘yata ce? Ko dai ‘yar uwata da ta ɓata aka ce ta rasu ita ce ta haife ta?" Ummul Khairi kallon Umma take yi cike da mamaki. Me yasa Umma take yin haka ne? Daga an bata labari sai ta ɗauka ta saka aka ta ɗora wa kanta damuwa, ga hawan jini na neman kama ta. Ummul Khairi numfasawa ta yi ta ce, "Haba Umma, daga baki labari kawai sai ki ɗauka gaskiya ne? To idan ma gaskiya ne, kin tabbatar da cewa ita ɗin ‘yar taki ce? Kar da ya Ruqayya ta ji sanyin AC ne ta shararo miki ƙarya." Rukayya ta karɓe zancen da faɗin, "Wallahi Umma gaskiya ne." Hankalin Umma ya tashi sosai, ta gasgata Rukayya, ta hango gaskiyar Rukayya a idanuwanta. Ummul Khairi ta kori Rukayya daga falon, Umma kuwa tuni ta sa a ranta idan Ummul Khairi ta tafi makaranta ko ta fita za su tattauna da Rukayya, ko ba ‘yarta bace ita, ta ji son yarinyar kuma za ta je kura. Da wannan tunanin hankalin Umma ya kwanta, take ta saki ranta tana jin wani nishaɗi a cikin zuciyarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.